To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Baby Nice taku daga Mariri ta Gwada Gombe, ta Adamawa kuma ba ga na Allah ya kani sharaɗa tare da bazawara mai surfi mai zazu. Zazu. Yawwa, ko kefa Maryam. To masha Allah, masu sauraro kun ji inda muka tsaya. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji ita uwan mijin ta sarkata tana cewa in dai ya ƙara tafiya da ita bata yafe ba. To daga nan me ya ci gaba da faruwa?
Shikenan jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Barkan mu dai a cikin wannan shiri na bazawara mai sirfe. To me za su a ta Asma'u. Shikenan sai ya zo ya same ni ya ce mini wance, na ce masa na'am. Ya ce kin ga an je an samu munafikin da ya gaya wa wance. Ya ce yanzu haka zan yi rayuwata da wannan matar? Kina kallon inda zan kwanta fitsari, idan riga na cire a gurin nan, a gurin zan zo in tadda ita. Ita ba damuwa ta da ta gyara jikinta ba. Bata damu da wani kwanukan abinci na a haɗa min su ina a san me nake so me ba na so.
Komai a wargaje.
Komai a wargaje. Anta Asma'u ga ƙazanta. Sai na ce to ai ni tunda ina son ka dole in taya ka yi wa mahaifiyarka biyayya. Tunda ta ce wannan tafiya a daina yin ta da ni, kaga ma har ta maka baki.
Gaskiya ka aje.
Sai na ce to ka je dai shi can gurin aikin naku ka sami dai yanda za a yi ma transfer dai a daina tuttura ka. Tunda ko ni karan kaina Anta Asma'u na san in tafiyar nan ba a yi ta da ni ba gaskiya akwai matsalar kamar yanda ya faɗa.
To kin ga?
Shi kenan dai in gaya miki dai muka zama dai kalar tausayi ni da shi. Duk dai jikin mu yayi sanyi. To kuma Anta Asma'u idan aka yi wannan tafiya gaskiya akwai wa'insu kuɗaɗe da suke shigowa masu nauyi a ajihun bawan Allah nan.
In aka yi tafiya.
In aka yi tafiyan nan.
Tunda za a dan babba su dan yi alama.
Eh mana, komai dai haka dai. Shikenan sai aka daina wannan tafiya. Sai dai aka dada shi aka mai da shi permanent aikin sa ya dawo garin nan. Aka ci dai gaba da lallaba rayuwa Anta Asma'u, sharrin yau daban dai na gobe daban, ta rinka famfa uwar mijin nan namu. Tunda a wannan lokacin ma dai sai dai a kirkiri wata tafiya ta kwana 2 a ɗaya garin da muke, a je dai a dan shakata a dawo.
Tunda an saba wancan tafiya.
Eh, an saba wancan tafiya. Shikenan dai aka ci gaba da gurgura rayuwa dai ana tafa dai ana tafi. Matsaltsalu ma suka ci gaba da tafiya. Shikenan rana ɗaya in gaya miki sai nan ma ya ce ga takarda.
Saɓani da ya zo ku yi haƙuri, har mu ma mazaje masu gari mun fahimtu.
A'a. To me faru amma?
An je an famfa uwar mijinmu. An famfa uwar miji aka ce tunda ni dai haihuwan nan dai babu ita, to ita an ce ta yi planning ta ƙi, ni ai planning nake yi. Aka je aka gaya wa ita uwar miji. Sai ta tashi take cewa ita dai ya zo ya mai da ita garinsu.
Ita uwa.
Ita uwar miji. Tunda dai ya je ya auro matar da za ta sa ya rinka tsallake magana, me amfanin wani planning, ni ban haihu ba, waye waye Anta Asma'u, maganganu iri iri dai. Ta tisa shi a gaba dai wannan igiya ɗaya aka ƙara murƙushe ta. Dan Allah dan Annabi iyayen miji, roƙon da zan yi a nan da kiran da zan yi Anta Asma'u, dan Allah dan Annabi iyayen miji, idan kuka ga Allah ya azurta mijinku ƴaƴanku maza da matar da hankalinsu ya natsu da ita, dan Allah dan Annabi ku rinka ɗauke kanku. Tunda kuma fa ƴaƴan nan mata kun haifa, idan aka ce iyayen miji, uwar miji ta sa an saki yarki, kin ga ke ma ba za ki so ba. Sai ku rinka ganewa tunda ai na zo na same shi da matarsa.
Gashi kusan saki biyu mun ga dalilin ta.
Eh, tunda saki biyun ma gaskiya dai da zigar ita abokiyar zaman na, amma dai tunda ita ce ƙarshe uwar mijin, idan ta bada umarni dole abu umarninta. Anta Asma'u dai ina ji ina gani. A dai hakan nan dai aure in gaya miki aure wa'adin sai yana kuka ina kuka ya ban takarda, na ce ba sai na karɓa ba, ba dai kayi ukun ba.
Subhanallah.
Ya ce yayi ya dan bani wani ihsani mai kauri a hannuna.
Allah sarki.
Anta Asma'u ni dai ban koma ma na bi ta kan mahaifina ba tunda kusan katangan mu ɗaya. Ni dai wannan kaya na ma sai dai zuwa akai aka kwashe su. Ban je na kwashe ba. Haka dai rayuwa kuma ta ci gaba da tafiya. Shikenan masu saurare, to kun ga dai aure ya mutu saki uku na musulunci ya tabbata a kaina. Shikenan Anta Asma'u, ina ji ina gani na tafi na bar wannan gida, na tsitsinci dai kayan sawa ta, aka koma yar gidan jiya, amma fa jikin ta A gaskiya ya min ta goma shin da zan je in tallafi rayuwata.
Da an miki ai ta goma shi.
Dan Allah maza, idan kuka saki mata ku rinka taimakawa. Rayuwar zawarci ta zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai ba ma son sakin ake ba, baranta da a ce in ya zama kaddara kenan.
Eh to an ta Asma'u, eh, in ya zama kaddara.
In kuma ganganci ya zama fa? Da a taimaka dai.
To duk da a taimaka a tallafa, ai an yi rayuwa, an ta Asma'u. Shike.
Wani lokacin ma ki ga da 'ya'ya.
Eh, a'a, ni to an ta Asma'u aikin gani duk ba wannan.
Yanzu misali lokacin da auren nan ya mutu, aure ne naki na shida ne ma za mu ce, ko na biyar ne, ko ma dai na menene daidai wannan auren da ya mutu. Waccan zazin da kuka yi na karɓa karɓan kuɗin zaurawa, da kika dawo wannan karan kin yi?
Eh. Ina an ta Asma'u, ai na zama musulmatin mu'minatin.
Qanitatin ta'ibatin abidatin
Eh, gaskiya an ta Asma'u. Ai ni a wannan lokacin ma sai na fuskanci wannan ma ka tsaya ma ka rinka wannan karɓa karɓan dishi ma wani ƙara zubarwa da kai wannan ne.
Mm.
Kawai dai ni dai na san ina son shi, sai na ga kuma ni an ta Asma'u kamar ma ba wani wanda zan ƙara rayuwar aure da shi mai daɗi irin wannan. Shikenan dai sai na zo dai na ɗan kama make-maken sana'ata, ni ce kitso yau nan ka shiga nan ka je ka yi kitso, kin san wasu sai dai ka je gidansu ka yi musu.
Mm, kai musu.
Eh to ni dai dan samu rufin asiri haka dai nake yi, kamar Asabar da Lahadi na bazama gida gida, daga wannan gida in na gama sai
Mm. Gida gida da gidan Asma'u kenan da ke shiga gida gida.
eh kuma ina ga na zo na ɗan yi wasu safuna. Shikenan an ta Asma'u.
Mm.
A gidan dai wannan kitso da nake a nan ma dai sai kuma Allah ya haɗa ni da shi wannan da na aura.
Na bakwai kenan.
I, na bakwai an ta Asma'u. Shikenan sai ya biyo ni, sai ya ban wani yan canji, sai na ce masa wance ce ta ce ka ban, sai ya ce a'a ni ne na baki. Dan Allah ina ne gidanku? Sai na ce kai, na ce ina. Na ce ƙyale ne, na ce ni yanzu wannan ma ba ita ce a gabana ba.
Mm.
Ya dai takura ya takura har ya nemi ma in hau abin hawansa, na ce a'a ni yanzu kawai dai rayuwar nan ta ma fara bani tsoro.
Mm.
Shikenan an ta Asma'u na hau abin hawa, ya rinka bin abin hawan mu har ya ga gidanmu.
Mm.
Shikenan da yamma da daddare sai aka ce an aiko kiran wanci. Da kamar ba zan je ba ma.
Sai kika fita.
Sai mamanmu ta ce a ki tashi ki je, ba kyau wulaƙanta mutane. Anti Asma'u da na fito su, dan Allah maza ina kira a gare ku, ku iyayenmu ne, dan Allah dan Annabi idan aka tashi yin aure a daina kawo laifin uwar gida.
Mm.
Ana gaya wa wacce za a aura. Ita ma ai a nan sai jikinta yayi sanyi.
Gaskiya ne.
Shikenan sai ke ce mun ai shi uwar gidan amaryarsa, uwar gidansa ga wanda ya je ga wanda bai dawo ga waye waye.
Yake ta kushe ta.
Yake ta kuce ta jiki na ai sanyi, na ce to kai ma wannan ba matafiyi ba ne. Gaskiya an ta Asma'u, saboda ni gaskiya a lokacin gaskiya ni dai saki ya fara kuma sa min rayuwata, abin ya fara firgita ni.
Mm.
Shikenan dai ya zo yake nuna min Allah da ma'aiki dai anta Asma'u a lokacin sai na ja wata ƙawata, dan ni wannan da kaina ma muka je unguwarsu muka yi bincike anta Asma'u. Muka je muka yi bincike, ita gaskiya a zahiri matarsa ba ta barin kishi a zama.
Ragowar wa'incan aurarrukan.
Eh.
Su ma ke kike bincike ko bincika miki ake?
Eh anta Asma'u, kin ga ragowar wa'incan aururrukan ga duba ga yanda ba na zauna ba ne ba, kuma wa'insu abokanan yayyuna ne, wasu a unguwa ɗaya muke.
Mm. Mm. Na gane. Da haka haka eh an san san wannan.
Eh, da an san san juna ba a tsaya wani.
To wannan ne dai kika ja tunga kika tafi bincike.
Eh, wannan ma gaskiya muka tafi da ni da wata aminiya ta, da muka je haka muka shiga makota, sai muka ce zuwa muka yi biki nan dan Allah za mu a ba mu ruwa mu sallah. Daga nan dai muka dan fara hilatar ita matar gidan, muna dan jin sirrin wannan gida, sai take cewa a'a ai wani ko yana da riƙon gida amma matarsa yar kaza kaza ce, akwai wata makociyar su ma da aka aura da hauka ta fita daga gidan. Ai sai na kame anta Asma'u, sai na ce to muka dai gama jijjin labarai iya wanda za mu ji, muka taho muka dawo gida. Ya sake dawowa dai ya ce shi wallahi da gaske aure ya zo yi, ba dan wannan gido gaba ne da sauransu.
Mm.
Sai na ce to ni ma gaskiya fi sabilillahi auren nake so.
Wannan gido ga ta ma.
Auren ni ma nake so. Eh shikenan jiki na ya sanyi, shi fa ya dawo ma yake gaskiya ya gaya min matarsa kan gaskiya kwankwararriya ce, ba ta barin zama da kishiya. Na ce ni dai na yi shahada tunda Allah na sa a raina. Har a lokacin ita wannan ƙawata ta nemi dai a je a danyo wani taimake taimake, na ce babban taimako na Allah.
Kwaɗan lelleƙa kenan.
A ni na ce a ni wannan leke-leke fa zan iya shi ba, saboda an ta Asma'u a garin leke-leken nan kai ma sai a leƙo ka.
Gaskiya.
Gaskiya na ce ni dai na bar wa Allah babban abin da zan yi dai na zo na ajiye sallaya na ci gaba da gaya wa mahaliccin mu.
Mm.
Shikenan dai ya zo kama kama, a lokacin ma na nuna masa ni fa auren nan ba ni da komai. Anta Asma'u to shi ma gaskiya wani mutum ne mai daraja, ya nuna min ba abin da ba zai mun ba.
Mm.
Shikenan ita a lokacin ma matar har ya kaɗa ta gida ta tafi, ya zo ya gyara gida, aka gyara fa gida, gida ya gyaru iya gyara. Ya zo dai ya min dai abin da ba a rasa ba, ya ban kuɗi, dan wallahi.
Anta Asma'u, a ran da zan tare ma ya ce uwar gidan ya ga ta je ta siyo sabuwar TV, ya zo ya bani kuɗi ya ce eh, in tafi kasuwa in je in siyo.
Kima.
Ni na tafi ma siyan tibin nan, aka zo iban kaya. Sai daga baya muka bi su a mashin da tibin. Shikenan Anta Asma'u, aka zo dai aka yi bincike, iya binciken da za a yi nan ma dai aka samu aka rarrafa aka lallaba aka daura aure. Za a zo ɗaukan amarya, za a zo ɗaukan amarya, ba a zo ba, ba a zo ɗaukan amarya ba. Shikenan dai aka kwankwara aka tafi. Da aka tafi ma ni an zo ɗaukan amarya ban ma yi wanka ba, Anta Asma'u, tun wankan da na yi na ranan nan aka dai Eh, aka Yauwa, aka gurgura aka tafi.
Na ranar biki. Da safe irin na safen.
Dama Anta Asma'u mun shirya wannan uwar gida iya shege.
To.
Sai aka lulluɓe kanwata aka ce ita ce amaryar. Ni kuma na je nake karewa gida kallo, nake kallon gida ɗai ɗai da suna
Au, aka lulluɓe wata kanwaki.
I, wata 'yar mitsitsiyar ya'i.
Aka kai ta ɗaki, ke kuma kika je gano kallon ko ina.
I, to tunda a rana ana fenti ne, dama ni ana shiga da kayana, ana shiga da kayan uwar gida.
Kika je kika gano.
Sai uwar gidan take cewa don wannan yarinyar ma Allah na tuba, ai loma ɗaya ce wannan jaririyar, ai ita aka aure mu, bata san ni ce a kusa da ita ba, Anta Asma'u. Shikenan aka jajja kayana dai aka shishirya. Yan uwa dai da abokanan arziki aka tafi, sai kawaye, kin san kawaye. Shikenan na ce musu kai, wanka zan sake yi. Na ce a ba da guga a ja ruwa, sai ce aka yi to daga zuwan amarya shine za ta yi wani wanka har ta wani sake kwalliya. Sai na ce to Allah ka rai gidan tsira kuma, Anta Asma'u, tunda ai gidan aure gidan tsira ne.
Ƙwarai kuwa.
Na ce to me za a jira? An gaya miki muka yi tsallan albarka, da min ina da hita. Sai na aika wannan kanwata, na ce ta shiga makwata ta ce in ji amaryar gidan nan a ba da aron guga, a ba da aron guga.
Me ya ja haka ne?
Eh, da to Anta Asma'u, ai dama kuma ni halin nata da aka nuna min ina zuwa daga halin nata. Shikenan Anta Asma'u, aka je aka karɓo guga muka jona ruwa. Akwai wata kanwata ma bata yi 40 ba, ita ma aka yi wa yarta wanka, ita ma ta yi uwar gida.
Aka jego.
Ya aka haɗa wankan jego a gida. Aka kwasa kiɗa, Anta Asma'u, aka saki kiɗa muka girgije muka girgije, aka sa kiɗan sangaya gaya Anta Asma'u, ayye lale yara ayye lale sangaya.
Ayye lale iyarai, ayye lale maraba sangaya. Na buɗe taska, dole ne in saka rawa a gabanka, don ka bana shakka. Ai za ka yi murmushi, na riƙe ka a raina bana wariya.
Anti Asma'u, aka saki kiɗa daga nan Da ni da ƙawaye aka girgije aka kyafule.
Ke da ƙawaye.
In gaya miki uwar gida sai idan ta ya fara raina fata.
To ta gano ke ce amarya ke.
Daga baya ta gano, tun da Anta Asma'u ai amarya kin ga za a ɗau kitso da ƙunshi da sababbin kaya. Shikenan in gaya miki ne da aka gyara min ɗaki na je na yi wanka na da na sake diresin.
Ta.
Kowa ya tattafi, wasu ma ni na ba su kuɗin mota. Ta Asma'u suka tafi. To bayan magariba ba sai ita ma ta haɗa tim nata ba.
A ita kuma nata tim ne.
Ita uwar gidan i.
Ita ma ta haɗa nata.
Aka zo aka ce a zo a gani wannan amarya da aka yi mata kwankwararriya ce. Shikenan da aka zo aka ce salamu alaikum, sai na fito na tsaya ƙofar ɗaki na saki labule, sai na ce wa alaikum salamu, diyya aka yi ne? Sai aka ce a a, sai suka kalle ta.
Ta.
Wance wannan kan sai kin gyara mata zama.
Ta.
Na ce duk ina wunin ku kawai, na saki labule na koma ɗaki na banko ƙofa. Suka yi shewa suka tafa, aka ce i wanda sai an haɗa min majalisa a kaina.
A majalisa ana sa ba ta salo ba.
Ba ta salo ba, ta ɗinkin duniya ta Asma'u. Ango yau zai shigo, ta ce in turo kwano a ban abinci, daman ya faɗa in aka turo a ban abinci kan na karɓa. Ban karɓa ba, yunwa Anta Asma'u, ashe idan ya zo zai shigo gida, idan ta fito sai ya juya ya ta zabura shi shi ma.
To.
Yana can majalisa a ƙofar gidansa, Anta Asma'u, tun ina jiyo hira ƙarfe 9 11 sai na a'uzu billahi na fito. Ya na nemi hanyar ƙofar gida, suna cikin majalisa ango ya takura, sai na ce bayan Allah salamu alaikum. Sai aka ce wa alaikum salamu, a wance. Sai na ce wannan bawan Allah ba ku san ango ba ne? Kuka riƙe shi a nan har 11?
Amarya da kanta.
Eh, amarya ba na iya ba, Anta Asma'u.
Ga yunwa.
Ga yunwa ina ji. Kuma dama ni already na riga na gaya mai abin da zai siyo min, kuma ya siyo. Daga ya shigo gida ya ganta sai ya kuma juyawa waje. Sai na lallaba na fice. Ita to daga ganin fita ta yi ta laɓe a labule. Na je dai in gaya miki na janyo shi a waje na ce gaskiya sai da safen ku, kowa wanda bai da mata ya je ya fuskanci alƙibla, kai dai tashi mu tafi. An ji aka rinka a wane wane wane, a ai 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 yanzu Wane ya aure na tuso shi a gaba in gaya miki Anta Asma'u da yan ledan mu kuwa.
Da 'yan leda ku?
Muna zuwa in gaya miki sai ta fito tsakar gida, wane? Sai na ce a ai lokaci na yayi shiga. Na ce wannan ba ta abin da zaka bata sai da safe. Ta tsaya Anta Asma'u ta sororo tana kallo na. Na ce wallahi sai da safe, ina sai da safe.
Kika ja kayan.
Na ja shi na shige da shi ɗaki, sai da muka je rin kale miki albarka. A'a wance ai zaki iya zaman gidan nan. Ai wance kaza kaza. Ai waye waye. Anta Asma'u aka baje wannan.
Shi duk cika bakin da ya ce ki to ashe zancen banza.
Wallahi Anta Asma'u abin sai a hankali.
Ka Allah ya sa mu
Muka taho in gaya miki muka zo gari ya waye sai ta fara zazin nan dai. Ita ba za ta tashi ta dora wa yara abin ƴaƴanta ne fa za su tafi makaranta. Sai ce mun wance, na ce na'am. Sai na ce kaga ba komai, fita ka je ka haɗo min kayan shayi. Ba zan fita ka je ka haɗo abin da za a ba su na karyawa. Anta Asma'u na ware na zage na shiga kicin na fito da kaya na raba kicin biyu, ni ma na saita mata nata.
Ta fa.
Tana nan a cikin ɗaki tana kumbure kumbure. Kafin kifta da bismillah na haɗa wannan abin karya, na kira babba ita nace duk ta ebo min kofunan kannuwanta, kowa aka zuzzuba masa. Nace su ɗauka su je kawai su ci gaba da sha, tana ɗakin.
Ta.
Sai ta fito, ina na wane? Na ce a ai baki da kes da na wane, ga na haɗa mana za mu je mu sha.
Kwalabo.
Eh, na haɗa mana kwalabo Anta Asma'u. Sai aka ce a a a a a ya je ya karya, sai ce a a wance zaki iya zama a gidana.
Ashe dai sai a
Eh, Anta Asma'u. Muka je na harhaɗa musu wannan abin karyawa, daman dai na ɗan tafi da ƴar gara ta wacce ba a rasa ba. Da rana kafin yara su dawo daga makaranta na gama abinci, na ware na shiga ɗakinsa na fito da komai na gyara na kafa mai labule na sa turaren wuta. Anta Asma'u gaskiya ni ɗin ba na son ƙazanta.
Gaskiya.
Na fito da kayan cikinsa na jiƙa na wanke, wannan lalle ma ya fara bajewa.
Saboda aiki.
Eh, dama na ɗan tafi da wani haɗe-haɗen abin sha na kayan lemo na haɗa mai, na ce da rana ya zo ya ci abinci.
Ta.
Na gyara ɗaki Anta Asma'u, na yi komai, ni ma na gyara kaina, na je na ɗau kwalliya kamar ta ce ta shiga uku. Wannan uwar gida duk gidan ma na bi inda yake da buƙatar gyara na gyaggyara.
Ta.
Yara suka dawo daga makaranta suka ci abinci, to already wa'annan ƙawaye na da aka sha rawar sangayen nan an ƙara dawa.
Sun ƙara dawowa.
Anta Asma'u ne kuma a lokacin da ranar nan sai na tsallake na wuce turaka na je ina bashi abinci. Anta Asma'u aka zo ana sallama ana sallama ya dawo. Sai ta yi ai tana can turakarsa, ta ce wa ƙawayen nawa, in ji ita uwar gidana kenan. Sai na ce a'a ku wuce ɗaki akwai abin taɓawa, ni muna nan ai mu yan turaka ne, a turaka aka same mu ba ma ki turaka ba, na ce mata. Anta Asma'u shikenan ya ci wannan abinci da daddare ba ya sake ci, sai ya ce kai wancan ɗanɗanon abincin nan naki ya kamata a haɗa shi da sinadari. Sai ya ce wani mai nama ya rinka kawo mana da rana da daddare. Anta Asma'u ba na kawo ci gaba a wannan gidan ba.
An ci gaba mana, ga nama ya fi ya shigo da
Eh, Anta Asma'u sai na ware nake wannan girki, sai wata ita sai sha take gaskiya mu dai muna son girkin wance, ita ba ta ba mu dumame. Anta Asma'u wa'annan ƴaƴa nata ma duk na kammala su.
Kika haɗa kansu.
Na haɗa kansu, kowanne nake bashi aikin da zai gyara jikinsa ya gyara kansa a tafi makaranta. Ita dai tana nan ana ɗora ta akan network irin nasu na team ɗinsu. Shi kenan Anta Asma'u ita kuma kullum miya ɗaya ce, kuma kuɗin cefane na da nata duk ɗaya ne.
Amma kuma ba za a yi
Ba za ta gyara ba. Sai na ce masa wane kaga fa ni ma ina son kuɗin nan ba wai bana so ba, amma nake warewa nake kashe kuɗin nan, ka faɗa mata ta rinka gyara abincin nan. Yau fa in ta yi wannan miyar a cikar a mutu zubar da ita zan. Anta Asma'u shi ma a lokacin ya fara farfadowa, sai ta yi ba matsala. Sai da ta gama tuwo na zubar da miya, ya aka yi haka? Sai na ci wallahi yau ba za mu ci wannan miyar ba.
A to.
Ba za mu ci ta ba daga ni har 'ya'yan naki. Anta Asma'u ba sai suka zuga ta ba aka ce a kai ƙara ta gidan mai gari.
Me gari?
Mai gari a unguwar. Ƙawayenta suka ɗora ta a wannan keken bera, sai aka zo aka ce ai ana sallama da ni a gidan mai gari. Sai na ce a'a ai ni mijina da aka je ɗaurin aure ba a ce da zuwa gidan mai gari ba, inda an faɗa zan fito a tafi. Aka tafi gidan mai gari. Anta Asma'u da ya dawo yayye da ni, na ce wallahi a ɗaurin aure na ba a ce da zuwa gidan mai gari ba.
Kai dai ka je gidan.
Eh, na ce ni aure na zo yi, ban zo wani zuwa gidan mai gari ba.
Gari.
Eh, Anta Asma'u suka tafi, ban san me suka faɗa ba, me suka faɗa dai aka dawo. Muka dai ɗora a inda muka tsaya shi ma.
Ki je gidan mai gari.
Ban faje ba. Anta Asma'u shi ma dai nan ya samu canjin rayuwa. Anta Asma'u nake haɗa shi too much kaya ga su nan ba saiti. Bata san yadda za ta yi ta kula da shi ba. Nan ma dai na ƙara yin ram da shi. Ta koma ita dai sai a hankali, sai take gaya wa 'yan tim ɗin nasu cewa dama akwai matar da za ta zo ta raba ta da wane. Sai aka ce to ke ba kya ganin irin gayin da take gidan ku duk ya zama ya fuskanci alƙibla?
Yayi kyau?
Eh, sai ta ce to ita kuma Anta Asma'u ba nan take ba, saboda gaskiya shi ma Anta Asma'u a Wannan gidan dai wallahi yana sakin kuɗi. Gaskiya dan idan Allah ya buɗa masa haka zai zo ya mana ihsani.
Ya ba ku.
Ya ba mu. Ni kuma daga sai kayan gyaran jikina sai wanda zan gyara ɗaki na. Haka dai muka ci gaba da wannan rayuwa. Anta Asama'u. To da wani lokacin kuɗin karyawa yake ba mu. Sai ranar sai ta yi ita kar a siyo abin karyawan nan a bata nata da na 'ya'yanta. Sai na ce to ba canji, in kuma za ta riƙe kuɗin ne ta riƙe. Anta Asma'u ba takawa ba zubarwa, wai daga faɗar wannan magana a'a sai wata makociyar mu ta shigo za ta yi daka a gidan. Sai cewa ta wai in je in gaya mata kar a yi daka a fasa simintin gida, gida na 'ya'yanta ne. Daman tana faɗar gida na 'ya'yanta ne.
To mu kuma lokaci na gidan rediyon Dala ne. Bari mu dakata, idan Allah ya sa nan gaba mun samu wani lokacin sai mu ɗora.